Kai ga an cire akalla ma'aikata 3,000 na jihar Zamfara, waɗanda a nan suke samu suna cin abinci, suna ciyar da iyalansu, da shi suka dogara. Har wila yau daga aka yi an daina biyan su, an kore su, ba su san madogaransu ba. Mr. Speaker, kamar yadda ka sani, jihar Zamfara tana daga cikin jiha a Najeriya wacce take gaba-gaba kan matsala na insecurity da rashin tsaro. Kuma wannan insecurity da rashin tsaro, Mr. Speaker, 'yan uwana 'yan majalisu, kamar yadda kuka sani, ya samo asali ne daga baƙin talauci da yunwa da al'umma ke ciki. Kwatsam kuma sai a ce gwamnati wanda aka zaɓa domin welfare, jin daɗi da walwalan al'umma, maimakon ta ƙara waɗannan ma'aikata da zuwanta, a'a, wai sai ta cire su aƙalla 3,000 zuwa sama. A yau ba su da abincin da za su iya ciyar da kawunan su bale iyalansu. Mr. Speaker, ka sani a cikin mutanen nan akwai mai mata huɗu wallahi da 'ya'ya 30, akwai mai mata biyu da 'ya'ya 15. Yau ka sa kanka a kujerar wannan mutumin, aka ce yau an cire ka ga ɗan wannan abin da yake samu yana ci da iyalan shi, don Allah ina zai
Ɗan Zamfara ba zai yi abin da aka yanzu ba. Amma babban matsalar da muke fuskanta, mai girma gwamna ya kasa fahimta, ya jawo wasu mutane, da mutunan Adamawa, da wani mutunan Zangon Kataf, da wani mutunan Naija, da wani mutunan Taraba. Wasunsu ma suna da jini na Katafawa cikinsu, suna ƙin jinin musulmi. In ba haka ba, ko an baka albashi yau, halin da ake ciki, ko an baka albashi 70,000, kwana nawa yake maka da kai da iyalinka? Balle ma a ce wai an cire ka completely ka je ka mutu. Mai girma gwamna, ko kamun ya zama gwamna, mai arziki ne, amma abin mamaki, ko kuɗin aljihun shi ina ganin ya kamata a ce yana iya ɗauka ya ba mutane don su rayu, su ci abinci. Kuɗin nan kuɗin gwamnati ne, kuɗin al'umma ne, an ka sa ka ka kula da su, amma kana neman wasu sun sa ka gaba suna neman su kashe al'umma. An zo an yi list ɗin mutane over 4,000. Ni abu da ba ma is not 3,000, over 4,000 are not on the payroll, kuma illegally. Wai wani economic advisor mutunan Mariga, mutunan Mariga, wani economic advisor mutunan Mariga, wai yasa aka yi haka. Idan mutunan Adamawa ko mutunan Mariga ko mutunan Zangon Kataf zai iya sayan gida da kuɗin Zamfara, inda ba gadon uwa ta babu gadon uba ne a ciki, amma wai mutunan Zamfara mai karɓar 70,000 naira per month, wai a yi bakin cikin ya karɓe shi, wai a dakatar da shi.
Ba ɗan jihar Zamfara ba, kuɗaɗakin da waɗannan mutane guda uku da aka magana suke ansa a cikin jihar Zamfara, wallahi kowane wata sun yi ƙarhin biyan albashin waɗannan mutanen guda 3,000, ko in ce ma 4,000. Sun yi ƙarhin abin da suke karɓa a cikin kuɗin jihar Zamfara. Kason jihar Zamfara ya yi ƙarhin kuɗin da za a biyan albashin waɗannan mutane. To don mi da za mu rungume hannu a kawai ɗaya mu ce? Saboda haka wannan majalisa ta dakatar da wannan abun, kuma dole mai girma gwamna shi mai da su wurin aiki. In wani bincike ne, mu a matsayin mu shugabanni kuma waɗanda aka zaɓo, mu kafa kwamiti wanda zai zuwa ya bincika ya ga menene wannan halin da muke ciki a primary school ɗinmu. Idan mutum ya yi ritaya, ba a ɗaukar mutum, ba a ɗaukar wani ma'aikaci a maye gurbin shi da shi. Sannan kuma ba a recruitment na ma'aikata, kuma an ɗauki waɗanga ma'aikata an kora. Kuma ina son in jawo hankalin wannan majalisa, ba ho wannan ɗaya ne wannan kwamiti da ya verification a local, a jiha ba. Akwai wanda an yi an gama a local government, shi ma yana nan an hidda waɗanda za a dakatar ma albashi tun wanga wata da ya wuce, an dakatar musu da ma albashi. Sun kai 9,000 waɗanda ake son a dakatar. Mu muna da dukkan takardun da muka iya gabatarwa idan mun ka kafa kwamiti wanda zai bincika, mu gabatar da abin da waɗanda ba 'yan jihar Zamfara suke karɓa a matsayin kuɗinsu na kaso na wanda za su rinka amfani da su suna ci abinci matsayin kamar albashi. To ina sun ka samu wannan dama su an shi sama da abin da ma'aikaci 4,000 ko 5,000 ka ansa?
Gagara Gasa Online TV, mai biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Akwai petition wanda wata ƙungiya da ake ce ma Zamfara State Peace Ambassadors ta rubuto a ranar 20, a ranar 10 ga watan Afrilu shekara ta 2025, ta zuwa ga office ɗin speaker ta office ɗin clerk. Abinda petition ɗin ke cewa shine koke ne akan Dakatarwa da cire wasu ma'aikata akalla 3,000 zuwa sama daga ma'aikatan gwamnati daban-daban da ke jihar Zamfara. Mr. Speaker, kamar yadda ka sani, daga February zuwa March na wannan shekara ta 2025, gwamnatin jihar Zamfara ta kafa wani kwamiti na wanda ba mu san tushen shi ba balle makaman shi, ya zo ya gudanar da wani verification ko screening na ma'aikata, wanda wannan screening ya kai ga an cire akalla ma'aikata 3,000 na jihar Zamfara waɗanda a nan suke samu suna cin abinci, suna ciyar da iyalansu, da shi suka dogara. Har wila yau daga aka yi an daina biyan su, an kore su, ba su san madogaransu ba. Mr. Speaker, kamar yadda ka sani, jihar Zamfara tana daga cikin jiha a Najeriya wacce take gaba-gaba kan matsala na insecurity da rashin tsaro. Kuma wannan insecurity da rashin tsaro, Mr. Speaker, 'yan uwana 'yan majalisu, kamar yadda kuka sani, ya samo asali ne daga baƙin talauci da yunwa da al'umma ke ciki. Kwatsam kuma sai a ce gwamnati wanda aka zaɓa domin welfare, jin daɗi da walwalan al'umma, maimakon ta ƙara waɗannan ma'aikata da zuwanta, a'a, wai sai ta cire su aƙalla 3,000 zuwa sama. A yau ba su da abincin da za su iya ciyar da kawunan su bale iyalansu. Mr. Speaker, ka sani a cikin mutanen nan akwai mai mata huɗu wallahi da 'ya'ya 30, akwai mai mata biyu da 'ya'ya 15. Yau ka sa kanka a kujeran wannan mutumin, aka ce yau an cire ka ga ɗan wannan abin da yake samu yana ci da iyalan shi, don Allah ina zai dogara? Shine wannan ƙungiya mai albarka ta kawo koke a wannan gida mai albarka, wannan majalisa mai albarka ta bakwai, ƙarƙashin jagorancin Honorable Bashir Aliyu Gumi mai albarka, cewa a tausaya musu, a duba, a yi kira ga gwamnati ta gaggauta mai da su, sannan ta biya su haƙoƙansu da aka riƙe, su samu su koma su ci gaba da ci da iyalansu. A waɗanda suka rubuto wannan koke su ne Zamfara Peace Ambassador, sa hannun Imrana Aliyu Moriki, Abdullahi Ɗan Sadau, Umar Nasiru Bungudu. Na gode, Mr. Speaker.
Mai girma kakakin majalisa, masu girma yan uwana majalisa, sunana Honorable Aliyu Ango Kagara, ɗan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara ta Kudu, kuma minority leader, Zamfara State House of Assembly. Farko dai zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato a bisa gaskiya Zamfara mun samu kanmu cikin wani hali wanda ba mu taɓa samun irin shi ba. Don ina da tabbaci wannan yanayi da muka shiga, da a ce 'yan Zamfara ne suke taking decision, wallahi ba za a yi haka ba. Duk waɗanda suke around mai girma gwamna da 'yan siyasar da appointee, wallahi wanda ɗan Zamfara ba zai yi abin da aka yanzu ba. Amma babban matsalar da muke fuskanta, mai girma gwamna ya kasa fahimta, ya jawo wasu mutane, da mutunan Adamawa, da wani mutunan Zangon Kataf, da wani mutunan Naija, da wani mutunan Taraba. Wasunsu ma suna da jini na Katafawa cikinsu, suna ƙin jinin musulmi. In ba haka ba, ko an baka albashi yau halin da ake ciki, ko an baka albashi 70,000, kwana nawa yake maka da kai da iyalinka? Balle ma a ce wai an cire ka completely ka je ka mutu. Mai girma gwamna ko kamun ya zama gwamna mai arziki ne, amma abun mamaki ko kuɗin aljihun shi ina ganin ya kamata a ce yana iya ɗauka ya ba mutane don su rayu, su ci abinci. Kuɗin nan kuɗin gwamnati ne, kuɗin al'umma ne, an ka sa ka ka kula da su, amma kana neman wasu sun sa ka gaba suna neman su kashe al'umma. An zo an yi list ɗin mutane over 4,000. Ni abu da ba ma is not 3,000, over 4,000 are not on the payroll. Kuma illegally. Wai wani economic advisor mutunan Mariga, mutunan Mariga, wani economic advisor mutunan Mariga, wai yasa aka yi haka. Idan mutunan Adamawa ko mutunan Mariga ko mutunan Zangon Kataf zai iya sayan gida da kuɗin Zamfara, inda ba gadon uwa ta babu gadon uba ne a ciki. Amma wai mutunan Zamfara mai karɓar 70,000 naira per month, wai a yi baƙin cikin ya karɓe shi, wai a dakatar da shi. Don haka mai girma Speaker, muna kira ga mai girma gwamna ya gaggauta maida mutanen nan. Al'ummar jihar Zamfara ne, 'yan Zamfara ne, zaman su muke yi, su suka zaɓo mu, ba mu da wasu waɗanda suka yi mu, babu wani kuɗi da za a iya ba mu mai yarda da abin da ake wallahi. So a dai a maida su akan payroll, when they are due for retirement, a sashi retirement a biya shi.
Babu wani cikinmu nan wanda yake da buƙata da ya riƙa benefiting da wani kuɗin ghost worker. Babu abin da muke buƙata, ko da majalisa ko babu, muna da abin da muke yi. Wanda a ghost worker, a yi proving ghost ne, a fito da shi ghost ne, a tabbatar da ghost ne sannan a cire shi. Amma wannan ba za mu yarda da wannan ba. Wani mutumin wata jiha ya zo yana azabtar da mutanen Zamfara. Kuma mandate ɗin nan, mai girma gwamna, ina son ka sani, kai fa an ka ba shi, kai an ka zaɓa, kai Allah zai tambaya. Ba zai tambayi mutumin Zangon Kataf ba, ba zai tambayi mutumin Mariga ba, ba zai tambayi mutumin Adamawa ba, kai zai tambaya, don kai mutanen Zamfara suka zaɓa. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka wa mutane adalci, don wannan adalcin shi ɗaya zai walwale ka. Wannan shine kirana ga mai girma gwamna, a tabbata wannan gida ya dakatar da wannan abu da ake na cin amana da cin zarafi na 'yan uwanmu mutanen Zamfara da suka zaɓo mu. Na gode.
Ga abin da ya shahi wannan matsala da ta shahi ma'aikatanmu na jihar Zamfara wanda aka dakatas, aka cire su daga littahi na biya don an kore su kenan, ba su da wata makoma. 'Yan uwana 'yan majalisa, ku sani wannan majalisa ita ce muryar waɗanda ba su iya da murya. Kuma ya zama tilas gare mu a matsayinmu na zaɓaɓɓi a cikin jihar Zamfara mu taka mu wannan abun burki. Hakkinmu ne, nauyinmu ne mu yi wannan aiki. 'Yan uwana 'yan majalisa, ku duba ku gani a cikin jihar Zamfara, mutumin da ba ɗan jihar Zamfara ba, kuɗaɗɗakin da waɗannan mutane guda uku da aka magana suke ansa a cikin jihar Zamfara, wallahi kowane wata sun hi ƙarhin biyan albashin waɗannan mutanen guda 3,000, ko in ce ma 4,000. Sun yi ƙarhin abin da suke karɓa a cikin kuɗin jihar Zamfara. Kason jihar Zamfara ya yi ƙarhin kuɗin da za a biya albashin waɗannan mutane. To don mi da za mu rungume hannu a kawai ɗaya mu ce? Saboda haka wannan majalisa ta dakatar da wannan abun, kuma dole mai girma gwamna shi mai da su wurin aiki. In wani bincike ne, mu a matsayin mu shugabanni kuma waɗanda aka zaɓo, mu kafa kwamiti wanda zai zuwa ya bincika ya ga menene wannan abu ya shafa, menene ake ciki. Ba za mu rungume hannu ba kawai abun da ɓangaren executive suka yi mu zo mu ce mun yarda da shi. To meye amfanin mutanenmu da suka zaɓo mu? Saboda haka ba wani abu ne ba illa majalisa ta dakatar da wannan hukunci da an kawo mutane na rashin adalci, a maishe su wurin aikinsu. Sannan ba su kaɗai ne waɗanda an kamar yadda Honorable Nasiru Maro ya ce, akwai waɗannan ma'aikata waɗanda su doka a majalisa aka yi doka ta a ƙara musu shekara 5 a matsayinsu na ma'aikatan da suke da amfani ga mutane. Yau halin da muke ciki a primary school ɗinmu, idan mutum ya yi ritaya ba a ɗaukar mutum, ba a ɗaukar wani ma'aikaci a maye gurbin shi da shi. Sannan kuma ba a recruitment na ma'aikata, kuma an ɗauki waɗanga ma'aikata an kora. Kuma ina son in jawo hankalin wannan majalisa, ba fa wannan ɗaya ne wannan kwamiti da ya verification a local, a jiha ba. Akwai wanda an yi an gama a local government, shi ma yana nan an hidda waɗanda za a dakatar ma albashi tun wanga wata da ya wuce, an dakatar musu da ma albashi. Sun kai 9,000 waɗanda ake son a dakatar. Mu muna da dukkan takardun da muka iya gabatarwa idan mun ka kafa kwamiti wanda zai bincika mu gabatar da abun da waɗanda ba 'yan jihar Zamfara suke karɓa a matsayin kuɗinsu na kaso na wanda za su rinka amfani da su suna cin abinci matsayin kamar albashi. To ina sun ka samu wannan dama su an shi sama da abun da ma'aikaci 4,000 ko 5,000 ka ansa? Kuma duk abun da suka sayi muna da takardu waɗanda wallahi muna iya gabatar da su. Muna da shaidudduka na abubuwan da suke yi. Saboda haka wannan majalisa ta zama tilas ta dakatar da wannan hukunci da aka wa mutane. Kuma wannan abu ya faro tun lokacin da mai girma gwamna ya shigo, waɗannan mutane suka gabatar da koran ma'aikatan da an ka ɗauka 'yan asalin jihar Zamfara. Ba mu hana a bincika ba, a duba a gani in akwai wanda ba ɗan jiha ba a ba shi kai, ko wanda ba ɗan jiha ba sai mu yahe mai a ba su da sun ka to sun ka ci kuɗin ba 'yan jiha ne. Mutumin da ya hito Mariga, da wanda ya hito Zangon Kataf, da wanda ya hito Adamawa, to dan mi don ɗan Sokoto ya zo ya ci kuɗin mu? Ballantana kuma duk waɗanda da an kai recruiting a ƙarƙashin revenue, a ma'aikatan revenue, 'yan Zamfara ne, kuma yara matasa. Abin da ke ƙara kawo tashin hankali kenan.
Idan aka ce matasa ba su samun aikin yi, me aka son su yi? Su je su ɗauki bindigogi ke kenan. Saboda haka, ya 'yan uwana 'yan majalisa, ya zama dole mu dakatar da wannan hukunci da an kawa ma'aikata kashi daban-daban. An dakatar da ma'aikatan da suna da doka, majalisar dokokin jihar Zamfara ita ta gabatar da ita bayan federal government ta yi ta. Aka gabatar da wannan doka, an ka ba su dama su cika shekara 40 suna karantarwa saboda ganin muhimmancin aikinsu. Kuma an yadda dokar, gwamna ya samu ta hannu. To yanzu kuma an dakatar da su, kuma an ebe su daga payroll. Sannan ga wanga verification ɗin da an kai na mutum kusan 4,000. Sannan ga waɗanda da an ka kora wajen mutum 80 a revenue. Sannan kuma ga waɗanda za a kora a cikin local government, waɗanda har abun ya fara affected daga cikin wanga wata da ake ciki wanda ya wuce. An fara dakatar masu da albashi su 'yan local government. Saboda haka ya kamata mu wa kanmu adalci, mu tashi tsaye mu yaƙi wannan abun da kanmu da ƙarhinmu, mu ga mun dakatar da shi don mutanen mu su samu sauƙi. Na gode, assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.